Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Donald Trump ya samu tarba ta musamman daga wajen 'yan majalisar jam'iyyar Republican da masu fafutuka a wajen gagarumin taron jam'iyyarsa. 'Yan sanda a Oman sun ce aƙalla mutum huɗu ne aka kashe tare da jikkata wasu da dama a harin da aka kai a wani masallaci. A Najeriya, yayin da farashin kayayyaki ke ci gaba da hauhawa, gwamnatin ƙasar ta ce ta aika da kayan abinci jihohi domin rage raɗaɗi ga 'yan ƙasar.
Gwamnati ta yi la'akari da kunci da 'yan Najeriya wasu ke ciki, shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki, kowace jiha an ba ta abinci, wato trailer guda 20.
A jamhuriyar Nijar ko ana can ana ci gaba da bikin Biyano, bikin da ake kowace shekara a garin Agadez.
Biyano tana ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin mutane, tana ƙara ƙarfafa abubuwa na zaman lafiya a cikin ƙasa, tana kuma ƙarfafa mutane su so junansu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. 'Yan majalisar jam'iyyar Republican da masu fafutuka sun yi wa Donald Trump tarba ta musamman a wajen gagarumin taron jam'iyyarsa a Wisconsin. Shugaban ya shiga wajen taron ɗaure da bandeji a kunnensa na dama, inda ya riƙa jinjina hannu ga magoya bayansa irin yadda ya yi bayan da aka yi ƙoƙarin halaka shi. Dandazon magoya bayan Trump kenan a Wisconsin suke maimaita kalmar da ya faɗi a ranar Asabar bayan da aka yi ƙoƙarin halaka shi, wato gwagwarmaya gwagwarmaya. Mr. Trump ya kuma gaisa da wanda ya sanar a matsayin wanda zai yi masa mataimaki, JD Vance, wanda kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ɗin suka kira da haɗi mafi dacewa a tarihin siyasar Amurka. A cikin wata tattaunawa da ya da gidan talabijin na NBC, shugaba Biden ya ce zai halarci muhawara kashi na biyu da za su yi da Trump, duk da rashin taɓuka abin kirki a karan farko. Biden ya ce zai abin ƙwarai a muhawarar da za a sake yi a watan Satumba. Ya kuma bayyana hukuncin da alkalin kotun Florida ya kan shari'ar Mr. Trump ta takardun sirri da wanda bai dace ba. Biden ɗin ya ce kalaman da ya yi a baya kan Trump ya yi su ne bisa kuskure.
Both candidates now find themselves under pressure to be more concerned.
Wakilin BBC ya ce a yanzu dai dukkan 'yan takarar biyu suna fuskantar matsin lamba don ganin sun yi sulhu da juna. Daraktar hukumar leƙen asirin Amurka ta bayyana yunkurin kisan da aka yi wa Trump a ranar Asabar a matsayin abin da ba za a amince da shi ba. Sai dai ta ce ba za ta sauka daga mukaminta ba. Da take magana a gidan talabijin na ABC, Kimberly Cheatle ta ce alhakinta ne ta gudanar da bincike kan abin da ya faru domin tabbatar da cewa hakan bata sake faruwa ba. Ana sa ran za ta gabatar da jawabi kan lamarin a gaban kwamitin majalisar ƙasar a ranar Litinin mai zuwa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. 'Yan sanda a Oman sun ce akalla mutum huɗu ne aka kashe tare da jikkata wasu da dama a harin da aka kai wani masallaci a Wadi Alkabir da ke kusa da babban birnin ƙasar Muscat. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda mutane ke ƙoƙarin tserewa daga masallacin da aka buɗe wa wuta. Rahotanni sun ce mutanen sun taru a masallacin ne domin yin taron Ashura wanda mabiya Shi'a ke yi duk shekara. Ba a cika dai samun irin wannan rikicin a Oman ba. Ofishin jakadancin Amurka ya yi kira ga 'yan ƙasarsa su yi taka tsantsan a ƙasar. Hukumomi a Mozambique sun ce za su ƙawata tare da keɓe kurmin da ke gabashin Amurka. Dajin dai arewacin Mozambique na ɗauke da manyan tsaunuka da suka zagaye shi da ciyayi.
That means that many of its inhabitants have evolved in isolation.
Wakilin BBC kenan yake cewa hakan na nufin za a keɓe namun dajin da ke rayuwa cikin dajin. Hukumomin Mozambique na ɗaukar matakin da ya dace. Shekaru 20 da suka gabata ne dai aka gano wasu nau'in halittu da ke rayuwa a dajin ta hanyar amfani da hotunan tauraron ɗan Adam. Matakin dai zai taimaka wajen kare dajin daga sare itatuwa da haƙar ma'adanai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To masu sauraro, muna sane da ƙorafinku game da matsalar wajen sauraron mu a manhajar TuneIn. Mun kuma sanar da masu manhajar kuma suna duba lamarin. Muna sa ran za a gyara cikin ƙanƙanin lokaci, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da sauraron mu a shafinmu na bbchausa.com. Mun gode.
'Yan majalisar jam'iyyar Republican da masu fafutuka sun yi wa Donald Trump tarba ta musamman a wajen gagarumin taron jam'iyyarsa. Shugaban ya shiga wajen taron ɗaure da bandeji a kunnensa na dama, inda ya riƙa jinjina hannu ga magoya bayan nasa irin yadda ya bayan da aka yi ƙoƙarin halaka shi. Da zama magoya bayan nashi sun riƙa maimaita kalmar da ya faɗi a ranar Asabar, wato jajircewa ko kuma gwagwarmaya gwagwarmaya. Ga rahoton Muhammad Annur.
Mr. Trump ya yi wannan bayyana tasa da ta kasance ta farko a wajen babban taron jam'iyyar ta Republican bayan yunkurin kashe shi ne da wani ɗan bindiga ya kwana biyu baya, alamu jikinsa da sanyi amma da ƙwarin gwiwarsa. Trump ya kuma gaisa da JD Vance, tsohon mai sukan lamirinsa wanda ya taɓa kwatanta shi da Hitler Amurka, wanda daga baya ya zama mai goyon bayansa na gani kasheni da a yanzu ya bayyana shi a matsayin wanda zai mara masa baya a matsayin mataimakinsa a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. 'Yan kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ɗin sun bayyana wannan haɗi a matsayin mafi dacewa a tarihin siyasar Amurka. Kwamitin ya ce irin nasarar da Trump ya samu a matsayinsa na ɗan kasuwa da shugaban ƙasa, idan aka haɗa da nasarar tarihin rayuwar JD Vance da aikinsa na soji, kasancewarsa tsohon sojan kundin bala na Amurka da ya yaƙi a Iraki, da jajircewarsa ga iyalai masu aiki a Amurka, waɗannan za su ja hankalin dukkanin Amurkawa. Mr. Vance mai shekara 39 kusan a iya cewa sabon yankan rake ne a siyasar Amurka, kasancewar a watan Janairu ne na shekarar da ta wuce, wato ƙasa da shekara 2 kenan, ya zama ɗan majalisar dattawa. Shugaba Biden ya soki zaɓin na Vance a matsayin mataimaki, inda ya bayyana shi da Trump tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai. Shugaba Biden a wata hira da ya tabbatar da cewa zai halarci muhawara ta biyu da ya sake yi da Trump a watan Satumba, duk da rashin tabuka abin a zo a gani da ya yi a ta farko, lamarin da ya sa ake ta kira gare shi daga jam'iyyarsa ta Democrat da ya haƙura da takarar. Can a Washington, sakataren tsaron cikin gida na Amurka ya ce za a ƙara matakan tsaro domin tabbatar da kare lafiyar Trump da mataimakin nasa.
This includes enhancements related to securing the former president during the Republican National Convention
Ya ce wannan ya haɗa da ƙara matakai da ke da nasaba da kariya ga tsohon shugaban ƙasar a lokacin babban taron jam'iyyar Republican makon nan.
this week.
Ita kuwa daraktar hukumar tsaro ta asiri ta Amurka ta bayyana yunkurin kashe Trump da cewa abu ne da ba za a lamunta ba, amma kuma ta ce ba za ta ajiye aikinta ba. Kimberly Cheatle ta ce nauyi ne da ya rataya a wuyanta ta gudanar da bincike kan abin da ya faru domin tabbatar da ganin hakan ba ta sake aukuwa ba.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo maku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Farashin kayayyaki a Najeriya na ci gaba da hauhawa a watanni 6 a jere na wannan shekarar, a sabon rahoton da hukumar ƙididdigar ƙasar ta NBS ta fitar. Rahoton ya ce tashin farashin ya ƙaru zuwa sama da kashi 34 cikin 100 a watan Yunin da ya gabata. Zubairu Ahmad ya ziyarci kasuwar Wuse da ke birnin tarayya Abuja, inda ya duba mana yadda farashin wasu kayan abinci suke, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Gani a kasuwar Wuse wadda ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda ina tare da ɗimbin masaya nau'in kayan abinci da suka hada da gero da dawa da masara da shinkafa da wake da sauransu. Sai dai kuma suna korafin cewa farashin yana ci gaba da karuwa musamman a kwanakin nan.
Tsawon wata 18 kenan a jere da ake samun hauhawar farashin kaya a Najeriya, duk da matakan da hukumomin ƙasar ke bayyana cewa suna ɗauka. Tashin farashin ya fi shafar kayan abinci, inda sabbin alƙaluman hukumar suka ce ya kai kashi 40.87 cikin 100 a watan Yunin shekarar 2024 da muke ciki, idan aka kwatanta da Yunin shekarar 2023, inda aka samu ƙaruwar kaso 12.6 cikin 100. Daga cikin waɗanda zanta da su a kasuwar ta Wuse da suka haɗa da masu saye da kuma sayar da kayan abincin, duk sun tabbatar da ƙaruwar farashin tun a yanzu.
Gashi na ga wake da sauran nau'in kayan abinci, ya farashin sai ke kwanan nan?
Muna sai da shi 3,000, 3,500 jan.
Eh, shi jan wake.
Eh, Shi 3,000 ne.
To wannan farin fa? Eh, kamar a kwanan nan karuwar farashin aka samu ko raguwarsa?
Gaskiya karuwa aka samu.
Yanzu ga jan gari shi kuma ya farashin kwano?
Shi jan gari 2,500. Yanayin transport ne ake kuka da shi daga Kalba zuwa Abuja.
Wato sufurinsa kenan, ɗauko shi daga can.
Eh.
Wannan barkono dubu yanzu abu 200, 150 ma da.
Shi wannan attarugu ɗin?
Wallahi wannan 1,000 yanzu ne. Wannan 3,000 saboda Allah.
To kamar ya kuke ji game da wannan tsadar?
To ya za mu yi?
Wasu na kukan farashin ya karu, kamar me ya haifar da haka?
Ni ma sayowa na da tsada, don haka kuma dole in sayar da tsada.
Kamar karuwar farashin aka samu a kwanakin nan ko raguwa?
A an samu ƙari, in dai zaka sai kaya mai kyau dole sai ka sayar da tsada.
Abokina, zaka sai doya ne?
Eh, doya ya yi tsada mai gida.
To ya ka samu farashin taka?
Kai, doya baya taɓuwa.
Kamar ya kuka yi da mai sai na gagga ka kuna?
Wannan mai saye wannan kwara ɗaya wannan 4,000.
Wannan 3,500 shi ma da kyar ya barta a hakan.
Wurin sai muka samu canjin farashi.
Yanzu gashi na ga ai mata kashi uku, wannan manya ga madaidaiciya ga mai bi mata. A farashin wannan ta sama?
A ɗaya 6,000.
To ga alama za ku daidaita ko ya za a yi?
Ai doyan gaskiya gashi kuma da ka ɗauka doyan da alamu dai kaman ba za mu daidaita ba gaskiya.
Eh, Hajiya, me za ki saya a nan?
Wake.
Ya kika samu farashin sa?
To sai godiya. Ya karu sosai. Kullum ka zo kasuwa kaya yana karuwa.
Ya farashin shi manja galan ko kuma kwalba?
Eh, kwalba dai gaskiya wannan satin mun dan samu ƙari don 1-2 muke sai da shi.
Naira 1,200.
Eh, galan kuma da muna sai da shi 6,500, amma yanzu muna sai da shi 7,000.
Na'am, to kamar me ya kawo ƙarin wannan farashin?
To gaskiya yanayin ƙarancin kaya ne, kaya sun yi wa ƙasar karanci gaskiya. Kuma an hana shigowa da na waje. Yanayin jama'ar ƙasar kayan sun mata karanci, shi yasa duk lokacin da kaya suka shigo suna karanci.
Wato a taƙaice dai wannan makon ƙari aka samu ba rage.
A sosai kuwa.
Wannan karuwar farashi dai a Najeriya na zuwa ne daidai lokacin da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta bayyana cewa an samu karuwar farashin kaya a ƙasar daga kashi 33.95% a watan Mayu zuwa kashi 34.19 a watan Yunin da ya gabata. Waɗannan sabbin alƙaluma na nuna irin yadda rayuwar magidanta take ƙara faɗawa cikin damuwa, kasancewar ba kowa ne ke iya samun cin abinci sau uku a rana ba, sakamakon tashin farashin kaya da ake samu musamman abinci a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga kasuwar Wuse a Abuja, Najeriya.
To sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ba kowace jiha haɗi da Abuja tirela shinkafa 20 domin raba mabukata da zimmar rage raɗaɗin tashin farashin abincin. Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya tabbatar da haka bayan kammala taron majalisar zartarwa a jiya Litinin. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar ministan na watsa labarai Muhammad Idris, kowace mota tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25, kuma tuni aka hannunta waɗannan kayan abincin ga gwamnonin jihohi.
Gwamnati ta yi la'akari da irin kaman kunci da 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ciki, musamman harkan abinci. Shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki na farko, kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan guda 20. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Minista Idris ya ce wannan ɗaya ne kawai daga cikin matakai masu yawa da gwamnatin ƙasar ta fito da su don tabbatar da an sauƙaƙa wa 'yan ƙasar halin wahalar da suke ciki. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya tana fatan gwamnonin jihohi za su raba kayan abincin ga mabukata na ainihi a matakin jiha da ƙananan hukumomi.
Wato jama'an nan suna zaune ne a jihohi, su kuma gwamnoni su suka fi sanin su, tuna tare da su suke. Su ya kamata a ce sun san wanda ya kamata a ba abincin nan, amma abin da gwamnatin tarayya take kira shine su tabbatar da don Allah abincin nan ya kai ga mutanen da ya kamata a ba su, mutanen da suka jibkata, masu ƙaramin ƙarfi. Kuma ƙarin ma bayani shine ai abin da gwamnatin tarayya ta yi ba wai shi kenan ba, ai su ma gwamnatin jihohi suna da haƙƙi su ma su yi nasu iyakan gwargwado.
Sai dai wannan na zuwa ne yayin da wasu matasan ƙasar a shafukan sada zumunta suka lashi takobin yin wata zanga-zangar lumana ta ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin jin daɗi ga mawuyacin halin rayuwa da ƙasar ta faɗa ciki. To amma ministan na watsa labarai ya buƙace su da su mayar da waƙaƙensu kube.
Mu a gwamnatance babu dalili na wannan zanga-zanga. An sani cewa akwai wannan matsi kuma akwai irin wannan wato kira ga gwamnati ta ƙara yin abubuwa saboda wasu sun shiga a wani matsi. To gwamnati za ta ci gaba da yi, kuma gwamnati na ƙara kira ga 'yan Najeriya da su kansu matasa da su ƙara haƙuri. Lalle tana sauraron wa'annan matasa da mutane 'yan Najeriya gaba ɗaya. Gwamnati kuma ta ɗauki aniya lallai duk wani alkawari da ta yi don a samo da kwanciyar hankali, a samo da wato a rage ma mutane raɗaɗi, a rage masu matsatsi da suka shiga, gwamnati za ta ci gaba da yi.
Tun bayan da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta janye tallafin mai ta kuma bar takardar kuɗin ƙasar ta ya gogayya da na sauran ƙasashen duniya a watan Mayun bara ne, 'yan ƙasar suka shiga wani hali na matsin tattalin arziki sakamakon hauhawar farashin abubuwa da kuma karyewar darajar kuɗin ƙasar. Kuma tun a lokacin gwamnatin ƙasar ke fitowa da matakai daban-daban don rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin halin matsin da suke cikin, amma kuma ga alama halin matsin sai ƙara ƙamari yake. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya.
To.
To a Najeriya, malaman addinin Musulunci sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan halin matsin da ƙasar ke ciki, inda aka bayyana cewa wasu daga cikinsu sun gana da shugaban ƙasar a baya domin ganin ya gaggauta ɗaukar mataki.
Wasu malamai sun samu ganinsa, sun tattauna, kuma ya yi alkawarin insha Allahu abubuwa za su yi kyau, za su gyaru tun kafin yanzu. Kuma insha Allahu ana shirin sake komawa domin a sake jaddada masa waccan magana. Kuma ba kawai shugaban kasa ya kamata a kalla ba, har gwamnoni, domin ai mafi yawan al'umma kowa akwai gwamnansa, kuma kowane gwamna ya kamata ya yi wani aiki da zai taimaki kasarsa.
To a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin Kaci ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Kuma babban labarin da ke shafin namu na cewa me ya janyo tankiya tsakanin malamai da matasa arewacin Najeriya. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, muna kuma tafe da labarin wasanni. To masu sauraro, muna sanar da korafin ku game da matsala wajen sauraron mu a manhajar TuneIn. Mun sanar da masu manhajar kuma suna duba lamarin. Muna sa ran za a gyara cikin kankanin lokaci, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da sauraron mu a shafinmu na bbchausa.com. Mun gode. To a jamhuriyar Nijar ana can ana ci gaba da bikin Biyano, bikin da ake a kowace shekara daidai wannan lokaci na farkon shekarar Musulunci. Yayin wannan biki ana gudanar da shagulgula da dama da suka hada da gwada al'adu da tarurruka da sauransu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
An da shafe tsawon lokaci ana gudanar da bikin Biyano na sabuwar shekarar Musulunci a Agadez. Bikin na zuwa ne daidai da Ashura da kuma ake tsawaitawa har zuwa wajejen 10 ga watan Muharram. Biyano ba wai ya tsaya kaɗai ga bikin addini ba, dama ce kuma ta nuna al'ada ga Agadasawa, da'awar asalin Abzinawa da kuma lokacin nuna tufafi da tarurruka. A lokacin ne kuma matasan Abzinawa ke zuwa zawarcin mata. To kowane mahimmanci Agadasawa ke ba wannan biki na Biyano? Ali Salifu na daga cikin mambobin kwamitin bikin na Biyano.
Na farko dai tana bunƙasar da abin da shahi al'adunmu na Nijar gaba ɗaya. Tunda yana cikin al'adu wanda muke cinkaye, muna ganin su ne suke jawo mutane 'yan yawon buɗe ido wanda suke zuwa suna ganin abubuwan da muke yi. Na biyu kuma abin da shahi kama abin da Biyano take kawowa bisa tattalin arziki ko tsarin rayuwar al'umma. Biyano tana ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin mutane, tana ƙara ƙarfafa abubuwa na zaman lafiya a cikin ƙasa, tana kuma ƙarfafa mutane su so junansu su Agadez gari ne wanda baƙi daban-daban, mutane daban-daban daga ko'ina suna zuwa Agadez. Tana ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jama'a, tsakanin al'umma, tsakanin al'adun ma gaba ɗaya na Nijar. Sa'annan kuma tana ƙara kawo ƙarfafa tabbastaka, tunda a cikin ma ranakun da aka biya nan can wajen ƙarshe akwai ranar da aka keɓe ta tabbastaka.
An kwashe kwanaki da dama ana shagulgulan biki a Agadez, bikin da ke bayyana bangaskiyar mutane na al'adar da ta daɗe. Biyano yana nuni ne a cewar wasu majiyoyi tarbar da mazauna Madina suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar 622 lokacin hijirarsa. Haka kuma ita ce farkon sabuwar shekara ta musulunci da kalandar musulunci. Kowace shekara tana ba da damar yin bukukuwan makonni 3 a cikin yanayin raye-raye da waƙe-waƙe. Maza, mata, yara da manya suna rawa a cikin mafi kyawun tufafi a cikin ƙura na wannan bikin. Gungun masu rawa daga sassa biyu na gabas da na yamma suna fafatawa. Alhaji Biyanu ya ma manema labarai a Agadez ƙarin bayani kan amfanin kiɗa da rawa a bikin na Biyanu.
Ikan zama suke ta biya sosai daɗi, kowa sai gashin jikinka ya tashi, kai kowa ka zabura inda kaɗi ya yi daɗi sosai da sosai. Yamma ita ke kaɗin biya mai kyau, idan ba ta da suna da tsari. Ikan zaman suke ta da kaɗin biya ne ya tashi sosai, sun iya kaɗin ikan zaman kuma suke kaɗa su da dama ke da ikan zaman nake. To akan zama in ya tashi sosai daɗi, to sai gashin jikinka ya tashi, sai biya ne daɗi sosai da sosai, mafari kenan.
In ji masana al'adu a Agadez, Biyano ita ce bayyanar wadatar al'adun Agadasawa da ta samo asali daga cuɗanya Da aka yi a shekaru aru-aru tsakanin Abzinawa, Hausawa da kuma Songhai.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To daga batun bikin biyano na ranar Ashura jamhuriyar Nijar ɗin sai kuma na tattakin ranar Ashura a Najeriya, inda aka tura ƙarin jami'an tsaron 'yan sanda a jihar Kaduna da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar a daidai lokacin da 'yan ƙungiyar Islamic Movement of Nigeria mabiya mazhabar Shi'ar ke shirye-shiryen gudanar da tattakin ranar Ashurar a yau Talata. A cikin wata sanarwa, rundunar 'yan sanda a jihar ta sanar da haramta tattakin a bana. Tattakin ranar Ashura dai na ɗaya daga cikin manya-manyan tarukan da aka san ƙungiyar na gudanarwa duk shekara don tunawa da kisan da aka yi wa Imam Husaini, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Hukumomi a jihar ta Kaduna sun kara ɗauka tsatsara matakan tsaro kan shirye-shiryen tattakin da 'yan ƙungiyar IMN ke shirin gudanarwa a yau ranar Talata. ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar ta Kaduna, ya mini ƙarin bayani.
To wannan ya biyo bayan samun bayanan sirri da muka yi na ita wannan haramtacciyar ƙungiya wadda aka sani ta IMN, wato Islamic Movement of Nigeria, suna planning din cewa su fito su yi zanga-zanga kamar yadda suka saba a kowane lokaci a duk rana wadda ta danganci rana irin ta 9 ga wata ko kuma 10 na wannan wata wanda muke ciki. Kusan mutane sun sani duk lokacin da suka fito ba wai zanga-zanga ake yi ta lumana, sai kaga ya hada da hayani, jin raunin naka da wasu abubuwa. Wannan jiha tamu ta Kaduna kowa ya san irin matsalolin da muke fuskantar da su, to ba kuma za mu yadda wani abu wanda ya danganci na tashin hankali ya zo ya lalata zaman lafiya da muke da shi ba.
Shekarar shekaru suna gudanar da wannan tattakin na ranar Ashura, me yasa sai wannan shekara aka hana?
Tun daga lokacin da aka haramtar da ƙungiyar mun riga mun hana wayannan tarurruka nasu. Kusan duk lokacin da za su fito sai an samu hayaniya tare da su, kuma wuraren da suke fitowa su tare wurare ne wanda ya danganci kasuwanni da wuraren gwamnati wanda mutane suna neman abincinsu. A mukan ba za mu yarda da haka ba, domin kullum zaman lafiya muke so, kuma duk mutumin da zai kawo wani abu wanda ya danganci a rashin zaman lafiya ba za mu bari ba, za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun hana wannan abu.
Abdullahi Muhammad Musa, ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, ga yadda yake kallon wannan lamari.
Ai ba su suka samu ba, kuma ba ma neman izinin su tun da mu addini muke yi, kuma babu wata doka ta tsarin mulkin ƙasar nan wadda ta ce mutum in zai addini to sai ya nemi izinin gwamnati ko kuma ya nemi izinin jami'an tsaro. Don haka ba yau aka fara wannan abun ba, yau tun kusan shekara 40 ana wannan abun a ƙasar nan. Duk duniya ne ake wannan abun. Inda kai bincika duniya zaka ga ana nuna ainihin juyayi akan abin da ya faru da jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suna ganin cewa kamar yanayin da ake ciki shi yasa ake son a dakatar da wannan tattaki.
Ai ba wani yanayi, ba yau suka fara ba, ko da yanayi ko ba yanayi in muka fito suna zuwa su zo su harbi mutane. Da haka suna iya fitowa su zo su harbi mutane. Kiraye kirayen da suke ganin mutane suna yi cewa suna kira ga 'yan shi'a su shiga cikin wannan ɗin, to shi suke jin tsoro, suke ganin cewa in suka hana wannan to za su iya hana wani abu da al'umma za su yi.
Ku ba ku gudun kamar wasu ɓata garin shigo cikin ku su sha muku kashin kaji a cikin wannan zanga-zanga?
Ba yau muka fara yi ba, mu muna da tsari.
Yaya magana ku dakatar da zanga-zanga wadda kuke shirin?
Babu wannan magana, abin nan muna yin shi ne kuma rana ce kuma za mu yi shi.
Tattaki ko kuma muzahara a ranar Ashura wata al'ada ce da ke gudana a faɗin duniyar musulunci da masu biyar aƙidar Shi'a ke gudanarwa. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To hukumar lafiya ta Ghana ta tabbatar da ɓullar zazzaɓin dengue a yankin gabashin ƙasar. Hukumomin ƙasar sun tura tawaga ta musamman domin gudanar da bincike kan cutar wadda da farko aka ɗauka zazzaɓin cizon sauro ne. Ga rahoton da Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra.
A cikin wata sanarwa ta faɗakarwa da hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta fitar, ta bayyana cewa an tabbatar da wasu ƙorafe-ƙorafe guda tara wanda tun farko aka yi zargin wanda suka kamu sun kamu ne da cutar zazzaɓin cizon sauro. Sai dai daga bisani cibiyar gwaje-gwajen kiwon lafiya ta Noguchi Memorial Institute for Medical Research ta tabbatar da wannan cututtuka a matsayin zazzaɓin dengue. Bayan haka ne aka tashi wata tawaga daga mataki na ƙasa da ta ƙunshi ƙwararrun likitocin dabbobi da cututtuka masu Yaɗuwa da haɗin gwiwar tawaga na yankin gabas domin gudanar da cikakken binciken ɓarkewar cutar a can yankin. Dr. Yahya Muhammad wani ƙwararren likita ne a ƙasar Ghana, kuma ya yi mana ƙarin bayani dangane da wannan zazzaɓi.
A taƙaice dai zan ce shi dengue fever nan wani fever ne da tun da mun san yana yaɗuwa wurin da akwai biri, ake amfani da biri. Virus ne ke kawo wannan ciwo, sai zo ya samu mutum. Idan mutum kuma akwai wata sauro kuma da suke cizo. Yasa idan mutum na da shi wannan dengue fever nan, in sauro ya cije mai shi, shi wannan sauro ana ce mai Aedes aegypti, to shi ne ke spread wannan ciwo. Shi kuma sauron kuma ya da another person kuma, to haka nan shi wata shi yana ta yaɗuwa. Wannan dengue fever nan yanda yake gwada alamun shi ne kamar tsananin ciwon kai, kuma shi ya shafi kamar zuwa wurin idanunka, kuma ga zahin jiki, zahin jikin shi ma zai zo ma ya fi ma shi na malaria. Kuma akwai waɗansu alamun da ya gwada da shi malaria ma shi bai gwada haka nan. Ka gan ka samu rashes jikinka, ka kamar cikin ka ce jini jini na ciki, to wannan shi ke gwada alamu sosai.
To likita, wani mataki ya kamata jama'a su ɗauka domin ganin sun kare kansu daga kamuwa da wannan cuta ta zazzaɓin ciwo na dengue?
So mu duba kanmu da kyau a gan kamar nan da nan in wannan gida ya samu wannan abu ya ɗauki malaria, nan da nan ya kamata ya wuce ya je a hospital a duba, so a yi gujewa a san gwada janjan ne ko wani abu. Ya kamata kuma mu duba kamar wurin zaman mu da akwai shara, komai dai da zai bar sauron nan su zauna suna yaɗuwa, kamar duka dai wurin dai da za mu bari sauro ya samu hanya yana ta kwai yana ta yaɗuwa na ya kamata mu duba so.
A ƙarshe, hukumar lafiya ta umarci dukkanin daraktocin kiwon lafiya na yankuna da manyan shugabannin asibitocin koyarwa da su yada wannan faɗakarwa daga dukkan ma'aikatan kiwon lafiya da ke yankunansu, gundumomi, asibitoci da asibitoci masu zaman kansu. Kuma an ɗauki wannan mataki ne da niyyar haɓaka sa ido kan zazzaɓin na dange da kuma tabbatar da cewa duk cututtukan zazzaɓin cizon sauro na asibiti sun sami tabbaci daga ɗakin gwaje-gwaje domin kare ci gaba da yaduwar wannan cutar zazzaɓi na dengue. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Bayan da tawagar Spaniya ta lashe kofin nahiyar Turai wato Euro 2024 a Jamus a ƙarshen mako, kuma karo na huɗu a tarihi. Masana sun ce Nico Williams mai shekara 24 da Lamine Yamal mai shekara 17 su ne kashin bayan nasarar tawagar. Cikin watan Agusta za a fara kakar ta mola a wasu ƙasashe a Turai, inda Williams da ke taka leda Athletic Bilbao da Yamal da ke wasa a Barcelona ana fatan za su ci gaba da haskakawa a ƙungiyoyinsu. Kyaftin ɗin tawagar Ingila Harry Kane ya karɓi kyautar takalmin zinari tare da 'yan wasa biyar a matakin waɗanda ke kan gabacin ƙwallo gasar cin kofin nahiyar Turai da aka karkare. Kane da Olmo sun buga wasan ƙarshe ranar Lahadi a birnin Berlin, amma ba wanda ya zira ƙwallo a karawar da Spaniya ta doke Ingila 2-1. A baya akan tantance gwarzo idan aka duba yawan ƙwallo da ya ci da waɗanda ya bayar aka zira a raga. Amma a Euro 2024 UEFA ta ce da yawancin ƙwallaye ta yi amfani. Thomas Muller ya sanar da yin ritaya daga bugawa tawagar Jamus ta Mola bayan kammala gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024 da aka yi a ƙarshen mako. Ya buga wasa 131 da cin ƙwallo 45 a tawagar Jamus, wadda Spaniya ta fitar da ita Euro 2024 duk da ita ta karɓi bakuncin wasannin. Mai takale da Bayern Munich shine na uku a yawan yi wa Jamus wasanni bayan Miroslav Klose mai 137 da kuma Lothar Matthaus mai 150. Yin ritaya da Mula yana nufin koci Julian Nagelsmann ya rasa fitattun 'yan wasa a tawagar bayan da Toni Kroos shi ma ya daina bugawa Jamus wasa da ƙungiya. Haka kuma ana tantama kan makomar mai tsaron raga Manuel Neuer mai shekara 38, wanda shine na biyar a yawan bugawa Jamus ta mola mai wasa 124. Sambi Lokonga ya koma Sabiya mai buga La Liga a Spaniya domin buga mata wasannin aro kamar yadda Arsenal ta sanar.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To da haka muka zo ƙarshen wannan shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, Lawal Nuhu Suleiman ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.